Eneka gidansa gaba ɗaya an lalata shi, kuma har yanzu Fasto Chukwu Eneka Samuel na yin nadama game da wannan mummunar hari da aka kai a gidansa a ƙarshen watan Afrilu, a sakamakon harin da wasu makiyayan guda 10 suka kai a ƙauyen Nimbo da ke cikin jihar Enugu a kudancin Najeriya, inda suka kashe mutane guda 20. Fasto Samuel ya samu sa'ar tsirar da ransa.
Ife akwa n'ife mbelede.
Sun mana kwanton ɓauna, kana suka cinna gidanmu wuta. Ba za mu iya fita waje ba saboda maharan suna nan. Na aje iyalina a ƙasa saboda wuta kada ta kama su. Lamarin ya ɗaga mana hankali.
Mbazie na palọ mmadụ afọ naanị kpebizie na ọ nwụrụ onwe ozi ife ọzọ.
Tun bayan da aka kai harin aka ƙara ƙarfafa tsaro a ƙauyen saboda mazauna ƙauyen na da fargaban kan hakan ta sake faruwa. Shekaru da dama Fulani makiyaya na ƙara dannawa a yankin kudancin Najeriya domin kiwon dabbobinsu saboda rashin filayen kiwo da kuma fari da ake fama da shi a yankin na arewaci. Muna cikin wannan magana ta rigingimin da ake samu tsakanin makiyaya da manoma, sai ga wani abin da ke kama da wani sabon tashin hankalin da ya barke a nan. Makiyayi ya ratsa a cikin wata gona ta wani manomin. Neman ahuwa da gafara da makiyayin ya kawo fahimtar juna, kana kuma ya sa ƙura ta lafa.
Well, you know dey there. I dey tell you wetin I see. I dey tell you wetin I see for my phone.
Na ce sorry.
Na
Lokaci suka yi mana haka, amma mu ba mu so haka ya faru, don a nan lokacin duk inda suka taso mana mu mukan ba su haƙuri ne, musamman ma kamar yadda muke tafiya nan group ɗinmu, duk inda ya faru inda ina kai zan tsaya yin ba da haƙuri, ba maganan faɗa. Kuma tun kafin mu hito a kan gida sai na riƙa ba yara magana cewa duk inda suka kuskure.
Tsakanin shekara ta 2011 da shekara ta 2015 an samu faɗace-faɗace kusan 400 na tashin hankali tsakanin makiyaya da manoma a Najeriya, wanda a ciki mutane kusan 1000 suka rasa rayukansu. Kana kuma adadin da yanzu yanzu yana ƙara haurawa.
Many Nigerians fear
Rigingimu dai tsakanin manoma da makiyaya, 'yan Najeriya da dama na da fargaban kada lamarin ya zama na ƙasa baki ɗaya, saboda ba banda batun filayen kiwon, amma kuma ga wani rikicin siyasar mai ƙarfi ga ƙasar da ke da al'adu da addinai daban-daban.
ethnic and religious challenges.
Wani kakakin gwamnatin jihar Enugu ya yi gargaɗin cewa wasu mutanen suna yin amfani da batun rigingimin domin ƙara saka saɓani tsakanin ƙabilun ƙasar domin asasa wani tashin hankali tsakanin musulmi da ke a yankin arewaci da kuma kiristoci da ke zaune a kudanci. Shugaba Muhammadu Buhari, wanda ke kan karagar mulki kusan shekara guda, bafulatani ne na arewacin Najeriya, kana kuma a baya-bayan nan yana ta shan suka sakamakon hare-haren na baya-bayan nan da aka kai.
Tun lokacin samun 'yancin kai har zuwa yanzu ba mu da matsala da makiyaya, sun kasance tare da mu a nan, amma yanzu suna ganin an samu canjin sabuwar gwamnati za su iya yin abin da suka ga dama.
Pastor Samuel Chukwu Eneka shi da iyalansa ba sa ƙaunar kalaman ɓatanci na siyasa da kuma maganganun ɗaukar fansa, suna addu'ar zaman lafiya, kana kuma suna yin godiya ga maƙwabcinsu da ya tsira da rayukansu. Sun sha alwashin kuma ci gaba da karɓar makiyaya Fulani.